Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗin Jabeery TV a cikin wani sabon bidiyo bayan ɗaukewar tsawon lokaci ba tare da mun kawo muku bidiyo ba. Ok, to ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ok, to kamar yadda kuka sani, channel ɗin tamu tana kawo abubuwa da suka shafi kimiyya da fasaha duka a cikin yaren Hausa. Ok, to yau ma na zo muku da wani application wanda tun a title na bidiyon na san ka fuskanci yadda bidiyon ya sa gaba. To amma kafin mu fara bidiyon, zan bayyana muku channel ɗin da ta ɗauki nauyin bidiyon. Ita ce channel ɗin Abubakar Saddiq. A channel ɗin Abubakar Saddiq, channel ce da suke kawo kasidu da suka shafi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana da dama da zaka iya zuwa kasance da su domin samun waɗannan kasidu da suke ɗorawa kuma suke ƙirƙira da kansu, ba wai ta wasu suke ɗorawa ba. Suna ƙirƙiran kasidun ne masu daɗi ta hanyar ƙirƙira daga gare su kenan. Kai tsaye zaka iya zuwa ka danna musu alama ta subscribe kenan kamar haka. Sannan sai ka danna alama ta ƙararrawa, daga nan sai ka danna all. To daga nan dukkanin wasu bidiyoyi da suka ɗora a ciki za ka samu dama ka sanar, za a sanar da kai da zarar sun ɗora. Da haka za ku samu link ɗin wannan channel ɗin a description na wannan bidiyo, sai ku zo ku danna musu alama ta subscribe domin samun sababbin kasidu da suke ɗorawa. Ok, to kai tsaye mu shiga zuwa cikin bidiyon. A kamar yadda kuka ga a sunan bidiyon shine yadda zaka ƙara wa batirin wayar ka lafiya. Kamar yadda kuka sani, muna amfani da wayoyin Android tsawon lokaci. Wani zaka ga ya sha awanni da yawa yana amfani da wayarsa ba tare da ya bata ta huta ba, wanda hakan sai ya jawo kuma temperature ta ta tashi sama sosai, sai ka ji wayar ta ɗauki zafi. To mutane sukan iya amfani da wayoyinsu a haka ba tare da sun tabbatar da cewa waɗannan abun da suke sawa wannan waya ta ɗau zafi ɗin yakan kawo matsala a batiri da kuma kanta ita CPU na wannan waya ɗin gaba ɗaya kenan. Da haka zan baku wannan application ɗin wanda zaka dinga amfani da shi wajen ya taimaka ma wajen sa wayarka ta dinga a temperature ta dinga sauka da kuma dai abubuwa kamar haka. Misali, zan sa muku link ɗinsa a description na wannan bidiyo, zai kai ka zuwa cikin wani website. Daga bisani za ka ga bayanan da aka yi a can ƙarshe daga ƙasa, za ka ga an sa download app, kana taɓawa zai kai ka yadda za ka sauke wannan application ɗin. Ok, to bayan ka sauke shi sai mu buɗe shi kamar haka. Bayan mun buɗe shi zai kawo mu wannan fuska, ita ce screen, splash screen kenan. Splash screen shine wannan abun da yake nunawa kafin ainihin asalin wato ainihin cikin application ya buɗe. To wannan shi ake kira da splash screen. Ok, to kai tsaye bayan mun buɗe shi zai kawo mana wannan fuska. To anan sai mu zo mu taɓa wannan alama ta cancel daga sama. Kai tsaye idan muka taɓa zai ba mu wannan fuskar. To anan sai mu taɓa wajen da aka sanya waɗannan alama ɗin, zai wuce da mu mu ta taɓawa har sai ya ba mu fuska ta cikin application ɗin. To kawai kai tsaye sai mu ƙara taɓawa kamar haka. To kawai kai tsaye muna taɓawa zai ƙara kawo mu wannan fuskar. To sai mu ƙara taɓa cancel a daidai nan wajen kamar haka da kuke gani. Bayan mun taɓa zai kawo mu wannan wajen. To kawai kai tsaye gashi fuska ta cikin application ɗin ta buɗe. Gashi na ɗan taɓa wani waje mata, amma bara ya gama sai mu koma zuwa cikin wato ainihin application ɗin domin in nuna muku abubuwa da suka shafi wato ainihin waya ta Android da kuma lafiya ta wayar Android ɗin kanta gaba ɗaya a cikin wannan application ɗin. Ba wai iya lafiyar batirinka za ka ƙara ba, hatta RAM ɗinka za ka iya boosting ɗinsa da kuma storage na kan wayarka, da kuma gaba ɗaya ma za ka iya yin boosting na dukkanin abin da ya shafi wayarka. Nan idan muka duba akwai boost na wato ainihin full boost, ya shafi ɓangaren RAM, ɓangaren storage, sannan kuma da ɓangaren lafiya ta batirin. To ma abin da ya fi kyau a ciki shine za mu taɓa wannan layi guda uku a daidai nan wajen. Muna taɓa su zai kawo mana wannan fuskar. Ga wani waje da aka sa CPU cooler, sai mu taɓa shi. Muna taɓa wajen da aka sanya CPU cooler zai kawo mu wannan fuskar kamar haka da kuke gani. Temperature ta yana 42. To yanzu haka idan kuka duba kuma memory storage din kuma yana 66. To kawai kai tsaye gashi nan, ta hanyar amfani da wannan ɓangaren zai saukar da dukkanin wata temperature da ya sa wayarka take ɗaukan zafi, wanda idan har kana shiga cikin wannan application din kana yin abin da na yi kamar haka, zai baka dama wayarka ta dinga zama cikin lafiya ba tare da matsala ba. Idan kuka duba za ku ga shi kansa RAM din ya ragu, a maimakon da yana 70 wani abu ya dawo 66. To wannan yana nuna mana temperature wayarka idan ta hau, hakan yana iya ba wa RAM ɗinka matsala, sannan kuma yana iya ba wa batirinka matsala. Idan muka ƙara taɓa layuka guda uku kamar haka, zai ƙara dawo da mu, sai mu taɓa wajen da aka sanya battery a daidai nan wajen. Muna taɓawa shi ma zai ba mu dama mu sauke dukkan wasu abubuwa. Sai mu taɓa wajen da aka sanya clear source, sai mu taɓa kamar haka. Muna taɓawa kamar haka zai ba mu wannan fuskar. To anan za mu iya yin boosting ɗin batirin kansa shi ma gaba ɗaya, sai mu taɓa wajen da aka sanya save battery a daidai nan wajen. Bayan ka taɓa save battery zai kawo ma wannan fuskar kamar haka da kuke gani. To anan zai baka dama kai saving ɗin dukkanin wasu abubuwa da suke kawo shakwakiya a batirin wayarka.
Sai mu taɓa wajen da aka sanya "Optimize now". Muna taɓa kamar haka. To, shi ma anan zai optimizing dukkanin wata cakwakiya da take takura batirin wayarka, shi ma zai sauka. Ya zama na cewa batirinka idan da ba ya daɗewa, amma idan kana yawan yi masa wannan abun, zai dawo ya ringa daɗewa da caji a cikin wayarka. To, wannan shine zai baka dama ka samu da lafiya a batirin wayarka. Sannan idan muka koma baya kamar haka, zai ba mu dama mu lalumo dukkanin wasu manya-manyan fayil da suke cikin wayar mu, misali waɗanda suka fi kowanne nauyi, wanda za ka ga idan baka buƙatar su ma za ka iya goge su kamar haka. Sai ka zo wajen da aka sanya "Large file" a daidai nan wajen. To, abin da ya shafi hoto ko bidiyo da ya fi kowanne nauyi a cikin wayarka zai fito ma da su kamar haka da kuke gani. To, gaba ɗaya gashi nan zai yi searching kamar haka. Bayan ya yi searching, za ku ga ga ɓangaren bidiyo, ga ɓangaren audio, ga kuma ɓangaren document. To, dukkanin su waɗannan su ne suka fi kowanne nauyi a cikin wayata. Da zan shiga, zan iya goge dukkanin wani da bana so. Daga nan za ku ga duk wani space ya ƙara akan wayata. Ok, to kai tsaye wannan shine ƙarshen bidiyon. Kada ku manta ku yi liking, ku yi share na bidiyon domin sauran 'yan uwa su amfana. Nagode, nagode. Ku ci gaba da bibiyar channel ɗin Jabeery TV domin samun abubuwa da suka shafi kimiyya da fasaha.